Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe. Kamar yadda muka ce za mu ci gaba da binciko maku sirrikan tsirrai, to yau muna ɗauke da wani tsiro mai matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Wannan tsiro shi ne tafasa. Tafasa a mafi yawancinmu arewanci mun san ta da suna tafasa, wasu ba su san amfaninta ba. To yau insha Allahu za ku ji magungunan da tafasa take yi cikin yardar Allah. To, tafasa dai tana magunguna da dama. Ga wanda yake fama da ciwon haƙori wanda ya yi magani ya yi magani kuma yana fama da shi dai Allah bai kawo ƙarshen abun ba, to sai ya samo tafasa. In ya samo tafasa haka sai ya samo jar kanwa ya daka ta. Idan ya daka ta, to idan fuskarta, idan ko a ce fuskan nasa ya kumbure, to sai ya samu ruwa, tafasasshen ruwa, sai ya riƙa kurkurawa yana abun nan, ma'ana tafasasshe wanda ya tafasa dai haka, ma'ana tafasasshe wanda aka tafasa da wannan tafasa da jar kanwa aka sauke shi ya ɗan sha iska daidai da mutum zai iya sawa a bakinsa, sai ya riƙa kuskurawa yana ziddawa. To cikin yardar Allah zai samu sauƙi. Idan kuma ciwo kawai yake yi masa bai yi kumburi ba, to shi ma dama dai ka daka tafasarka da jar kanwa suna nan a ajiye, sai ka riƙa liƙawa a jikin haƙorin. To insha Allahu in aka yi haka za a samu sauƙi, insha Allahu za a ga biyan buƙata. Sai kuma na gaba, sauyar tafasa tana maganin kumburi. Ka wayi gari ka ga jikinka ya kumbure, sai ka samu sauyar tafasa ka daka ta ta yi gari, sai ka zuba ruwa ka kwaɓa, sai ka shafa inda ya kumbure, to insha Allahu za ka samu sauƙi cikin yardar Allah. Ita dai tafasa wata abubuwa ce masu amfani wanda muke ganin su kamar ba su da amfani. To, tafasa kaɗan daga cikin magungunan da take yi, insha Allahu nan gaba za mu kawo muku amfanin furenta da 'ya'yanta. Kar ku mance ku danna mana subscribe. Na gode.